Da kirari sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsarin Allah daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu duniya da lahira. Wanda ya bata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto fitila da haske ga wannan al'umma. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ba mu gushe ba a cikin hutuba da muka fara sati da ya wuce akan wato wajabcin tarbiyya akan iyaye, musamman idan muka yi la'akari da irin matsaloli da damuwoyi da suke fuskantar al'ummar musulmi da 'ya'yan musulmi. Wannan wani abu ne wanda ya kamata sa'i da lokaci mu dinga tunatar da junanmu, domin waɗannan 'ya'ya da waɗannan wato zurriya da Allah ke bamu, wallahi Allah bai bamu su kawai don mai ado da kwalliya da cewa ana ƙirga 'ya'ya tsakaninmu ba. Ni ina da 'ya'ya bakwai, wane yana da tara, wane yana da 15, wane yana da 24, ya zama wannan shine makasudi ba, ko wannan shine manufar kawai ai ta kirgawa har ma ana gasa cewa kai 'ya'yanka kaza, ni 'ya'yana kaza ba. Wallahi ko miskala zarratin wannan ba shine dalilin da Allah ya sa ya mana arzikin 'ya'ya ba. Shi yasa malamai suna cewa hatta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku yi aure ku hayayyafa domin ne alfahari da ku a ranar kiyama. Malamai idan suka yi underline wannan hadisi suna sharhi mai tsayi da kuma bayani dalla-dalla akan cewa Annabi ba yana ambaton yawan al'ummar bane, a'a, yana magana akan ingantattu kuma tabbatattun 'ya'ya masu tarbiyya ne. Ko biyu Allah ya baka, in dai ka tsaya a kansu kai tarbiyya da zamantakewa, wallahi gara ka haifi ƙwaya ɗaya ko biyu waɗanda suke da hankali, suke da ilimi, suke mutunta mutane. Wannan haka take yadda Bahaushe ya faɗa, da haihuwar yuyuyu gara haihuwar ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. Wannan magana ta zauna, ta yi daidai da faɗin Allah, ta yi daidai da faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ko shakka babu, lallai ba yawan haihuwa ake magana ba, ba tarinsu da ƙibarsu da girmansu da iya adansu da kwalliyarsu ake magana ba. Ana magana akan nagartarsu da kasancewarsu 'ya'yan arziki wanda ba kai ubansu ba ma, hatta mutanen anguwa za su yi alfahari da su. Yasa malamai suka ce 'ya'ya fitina ce. Mun kawo ayar take cikin Suratu Taghabun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani 'ya'yanku da ainihin wato dukiyoyinku fitina ce, amma a gurin Allah lada wanda yake mai girma yake. Mun kawo hadisin Alhassan wal Hussein lokacin da suka taho masallaci gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana khutuba, Annabi ya gagara karasa khutuba har san da ya sako ya ɗauko su. Hadisin Abu Dawuda, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Malamai suka ce ‘ya'ya suna shagaltar da mutum game da hatta ambaton Allah, ya zamanto baka iya bautawa Allah, kullum kana cikin hidimarsu. Wallahi in ka sake su, ‘ya'ya sun mai da kai haka. Ka fita neman tuwo, ka fita neman shinkafa, ka fita neman masara, ka fita cefane kullum, amma duk wata ajanda ta addini da yadda za ka gyara lahirarka ka watsar da wannan saboda ka shagaltu da yi musu hidima. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana cikin Suratul Munafiqun, yace ya ayyuhal ladina amanu tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya kuma su imani, kada 'ya'yanku da kuma dukiyoyinku su tare ku, su hana ku ambaton Allah da yi wa addinin Allah hidima. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasiruna. Idan mutum ya kuskure ya fada cikin wanda suke la'akari da hidimar gida da hidimar yara da kaiwa da komowa wajen ɗaukar ɗawainiyarsu sama da yadda zai bauta wa Allah, to wannan shine taɓaɓɓen da babu kamarsa a doron duniya gaba ɗaya. Ya sake faɗa mana kuma yace ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ya ku mutane masu imani, ku sani daga cikin matan da kuke haihu abin nan aura da kuma ƴaƴan da kuke haifa akwai maƙiyanku a cikinsu. Ba ƙiyayya da kai kake kalla ta ƙiyayyar bana ƙaunar ka baba bana, ita ma za ta ɗauki wannan ma'anar a wani ɓangare, amma abin da Allah yake nufi shine za su yi amfani da kasancewarsu ‘ya'yanku su hana ku bin Allah har ku je lahira ku gamu da azaba.
Su dinga nuna muku muhimmancin kulawa da su ya fi muhimmancin duk wata aikar addini da harkin addini da hidimar musulunci. Kuma ka yarda da wannan, ka ajiye duk wata hidima baka damuwa da ita in dai ta shafi addinin Allah da yadda za a ɗaukaka addini da yadda za a gyara al'amuran addini, ya zama ba wannan ne damuwarka ba, ba wannan ne damuwarka akan al'ummarka ba, kawai damuwarka ‘ya'yanka. Yasa satin da ya wuce mun faɗa ta inda za ka gane haka, za ka ga yaro ya yi abin da ba daidai ba, from all indications bai aikata daidai ba, ya yi barna, ya yi ta'addanci, amma baban shi na iya sarayar da wani abu na addini don ya je ya nemo fansarsa a gurin jami'an tsaro. Kaga daga nan ka tabbata ya fifita son yaron, ya fifita ƙaunar yaron, ya fifita ceton yaron daga halin da ya shiga saboda ya aikata barna sama da shi halin da zai shiga na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ko shakka babu ƙiyayya ce ta ƙarshe, ya zamto ɗa ya sabbabarwa da babansa shiga wutar jahannama ta hanyar yi masa hidima. To kuma ka ɗauki ma'anar da ɗaya ma'anar cewa ‘ya'yanku suna daga cikin maƙiyanku. Ka lura ka gani, da matanku da ‘ya'yanku suna cikin maƙiyanku. Yau idan mutum ya tara arziki, mun sha ganin irin wannan kyasa-kyasai an sa kawo su gabanmu. Wallahi za ka ga kyauta mai kyau wannan iyalansa ba sa so ya wani kyauta wannan da zai bayarwa wani abu ya taimaki wani, za a ga matansa ba sa so, 'ya'yan shi ba sa so. Shi yasa mai hankali in ba zai iya yin abin ya cimur a cikin gidan ya taka kowa ya yi hidimar addini ko ya yi hidimar al'umma ba, to za ka ga yana yi ne a ɓoye saboda baya so matansa su sani. Don lallai idan suka sani to sai sun taka mar burki, sun nuna masa ba sa ƙaunar haka. Inda za ka ƙara gane haka, in ka tambayi meye dalilin da ya sa suke haka, sai ka ga daga cikin dalilan, ko ba su faɗa ba, bilisanil hali abin da suke bayyanawa shine kada mijinsu ya kashe kuɗin da ya tara musu ya mutu ya basu babu kuɗi. Bilisanil hali abin da suke nunawa kenan. Ya tara kuɗi, yana kyauta, yana sadaka, yana alheri, to fa kar ya rabar da su, su ya mutu, saboda a mentalitin mata mafi yawanci shine kai zaka mutu ka bar musu dukiya su raba, ba sa kawo kansu mutuwa. Wannan shine ma'anar aduwwan lakum, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Daga cikin nau'in ƙiyayyar akwai irin wannan, amma asalin ƙiyayyar shine yadda za su yi amfani da kasancewar su naka su hana ka bin Allah har ka je ka shiga wuta. Amma wannan ma tana cikin ma'anar wannan. Daga cikin wannan kana iya kawowa hatta irin abin da yau 'ya'ya da mata suke yi wajen kashe mazajen ko kuma kashe iyayensu. Shi ma wannan zai iya ɗaukar ma'ana, domin na sani da kai da kake sauraro na da ni da nake magana a nan ba ɓoyayyu ba ne game da irin kyasa-kyasai da matsaloli da labarbarunsu suke shigowa kunnenmu na cewa ɗan wane ya kashe shi ko matar wane ta kashe mijinta. Wannan shi ma yana daga cikin nau'in ƙiyayyar. Yanzu kwanan nan a Kano akwai yarinyar da aka yi mata aure da miji. Farko an haɗa shi da wata ne, ta ce ba ta son shi, sai ce ya haƙura. Sai aka ce to ka je ka nemi wance. Sai je neme ta, ita ce ta yadda tana so. Aka yi duk magana ta mutunci da zumunci da komai, aka zo aka ɗaura musu aure. Amma abin mamaki, kwanan su 9 ya fita waje ya je shi tukubar mai nama ya sayo musu nama ya kawo, ta kawo masa lemo da guba a ciki. Ya sha wannan gubar, yana ta shure-shure a ɗaki. Da ta ga bai mutu ba zai tona musu asiri, sai ta fito da wuka kuma ta je ta danne shi ta yanka shi. Ta shayar da shi guba yana burburwa, bai gama mutuwa ba ta ɗauko wuka ta yanka shi. Ba magana ce ɓoyayya ba, ga ta nan ana ta yaɗa ta a social media, gidajen rediyoyi da yawa sun kawo rahoton cewa ga nan, ga hoton yarinyar, ga mijin, ta kashe shi. Wannan shine fitinar da yau al'ummar mu take ciki. Shi yasa ɗazu ina magana da wani wanda suke ikirarin, wato abin da suke kira da turanci gender violence, wato cin mutuncin jinsi ko tozarta jinsi. Suna wannan maganan ne tare da bada wa mata kariya akan mazajen da suke cin mutuncinsu. Sai na ce masa, wai ci kan in tambaye ku da Allah, su kuma matan da ake yawan samu suna kashe mijinsu, su kuma menene ma'anar abin da suke yi?
Na yarda cewa wasu maza suna cin mutuncin mata, suna yin abin da ba daidai ba, har 'ya'ya yara ƙanana da shauransu. Amma yanzu irin rahotannin da kullum suke zuwa cewa wance ta yanka mijinta, wance ta yanke gaban mijinta, wance ta saka wa mijinta guba ya mutu, wance ta yi wa mijinta yankan rago, wance ta kawo namiji har gida yana zina da ita, har daga ƙarshe suka kashe mijin da ita da saurayin. Shi wannan menene ma'anarsa? Shi mai sunansa a turanci? Shi gender menene sunansa? Saboda rashin adalcin yayi yawa, har kullum ana cewa ana cin mutuncin mata, ana cin mutuncin mata. To ba mu Musa ba, amma mu tambayar da muke yi, matan da ke kashe mazajensu, wallahi a yanzu kafin ka samu namiji ɗaya ya kashe matarsa guda ɗaya, ka samu mace 100 ta kashe mijinta. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To shi kuma wannan me ma'anar shi? Muna so ku kawo mana ma'anarsa in dai da gaske kare haƙƙin ɗan adam kuke yi. To kaga wannan akwai lauje cikin naɗi, kuma akwai rashin fahimtar ma meye addini. Wallahi mu sani, in ba layin Allah da annabi muka bi ba, ba za mu taɓa zama lafiya ba wallahi. Wannan shine abin da ke faruwa a halin yanzu. Al'umma ta shiga wani yanayi, ana cikin abubuwa marasa daɗi. Yasa dole ne mu faɗakar da junanmu cewa mu ji tsoron Allah dangane da tarbiyyar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisin da al-Imamu Ahmad ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, daga hadisin Ya'ala ibn Murratal Amiri, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal walada ko innal aulada mabkhalatun majbanatun. Wato ‘ya'ya da kake gani sukan sa mutum ya zama marowaci, kuma sukan sa ya zama rago, wanda matsoraci, rago. Ina ma'anar haka? Idan ka biye musu, malamai suka ce za su mai da kai marowaci, ka gagara yi wa danginka alheri. Akwai matar da za ta hana mijinta taimakawa addar shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kafin ita ta san shi, tare suka yi wasan ƙasa da ita, ciki ɗaya suka fito, amma tana nema sai ta hana hiya musu alheri. Kuma a lokuta mabambanta da yawa, wallahi wasu matan sun yi nasara akan mazajensu ta hanyar hana su su yi wa dangi da 'yan uwansu alheri. Suna da dukiya, sun kai su agaza musu, sun kai su taimaka musu, sun kai su yi musu duk wani abu na ɗauke musu ɗawainiya, amma matansu a cikin gida sun hana su, kuma sun yadda sun hannu. Suna da yadda za su taimaki 'ya'yan dangi, su nema musu admission, su biya musu registration, su nema musu aikin gwamnati, su ba su jari, duk suna da wannan yanayin. Amma ɗabi'ar matansu da ɗabi'ar 'ya'yan da suka haifa ta juya su sun zama marowata. Shine annabi ya ce innal aulad mabkhalatun. Yara da kuke gani suna iya mai da mutum marowaci. To haka kuma majbana, suna mai da mutum rago, ma'ana ya zamanto san 'ya'yan da ƙaunarsu da tunanin yadda za ka yi musu hidima kullum shine tunaninka. Duk wani abu da ake magana, ko na jihadi ko na maganar idan an farwa musulunci kai ma ka fito a yi ko a mutu ko a yi rai, sai ka ji ba za ka iya ba, saboda kana tunanin in ka mutuwa zai riƙe waɗannan yaran. Kai sai ka gaya mun waye riƙe ka har Allah ya kawo ka iwar haka. Kuma mutum da zake wannan tunanin, za ka samu cewa baban shi da maman shi sun rasu tun yana ɗan shekara 7 ko 8. Tambayar da za ka yi mai irin wannan tunanin, waye riƙe shi har ya zo iwar haka shi da yake tunanin yau idan ya mutu babu wanda zai riƙe yara? To 'ya'ya suna mai da mutum rago, matsoraci. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka tarbiyya tana da wahala, amma idan mutum ya dage ya nemi taimakon Allah, wallahi Allah zai taimake shi insha Allahu ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin ruwaya ingantacciya wanda Imamu Ahmad ya fitar da ita, Ibnu Majah ya fitar da ita, al-Imamu Abu Nu'aymin a cikin Hilyatul Awliya ya fitar da shi, al-Imamu al-Baihaqi a cikin Al-Jami'u li Sha'bil Iman ya fitar da wannan ruwaya ingantacciya, haka Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, kuma al-Imamu al-Munzir ya kawo shi a cikin At-Targhib wa Tarhib. Allah madaukakin sarki ya musu rahama baki ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula la turfa'u darajatuhu, dan adam ana daga darajarsa fil janna, a saka shi a wani mataki na aljanna da bai kai ba da farkon shigarsa, Fa yaqulu anna hadha, sai tambayi mala'iku daga ta ina na samu wannan darajar? Da gidana da ni'imar da nake ciki bata kai haka ba, ya aka yi ni'imata ta karu a cikin aljanna? Fa yuqal, sai a ce maka bistighfari waladika laka, ɗanka ne da kai wa tarbiyya ka ɗora shi akan daidai ya nema ma gafara a duniya, shine Allah ya turo mai ce ma ɗaukaka darajarka. Bistighfari waladika laka, ɗanka ne ya maka neman gafara, ya nema maka rahamar Allah a duniya, wanda ka tsaya a kansa ya zama hafizin Qur'ani, ya zama mai karatun addini, ya zama mai tarbiyya, ya tuno ka ya ce Allah ka ji kan baba ka gafarta masa. Shine Allah ya turo mu ya ce mu ɗaga darajarka daga matakin nan mu harba ka zuwa matakin gaba. Kamar yadda muka ce, Imamu ainihin wato Abu Dawuda da Ibnu Majah suka fitar da shi da sauran malamai. Da haka malamai suka ce tarbiyya wajibi ce, ko don amfanin kanka, ko don amfanin kanka kai wa 'ya'yanka tarbiyya, za ka ga alherin haka. Suka ce Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi a cikin ainihin wato wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku masu imani ku tseratar da kanku da kuma iyalanku daga wata wuta. Kaga wannan kai tsaye umarni ne daga gurin Allah cewa lalle kai ka tabbatar da 'ya'yanka ba su shiga wuta ba, kai ka tabbatar da matanka ba su shiga wuta ba. A wata aya cikin suratu Taha Allah yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka. In aka ce iyalai, matanka da 'ya'yanka, baffanunka da kawunka, iyayenka, duk sun shiga cikin ahalinka. Allah ya ce ka umarce su da yin sallah. Duk wanda ka gani a cikin danginka baya sallah, wallahi kai masa nasiha kuma ka tsaya akan sa sai ya dawo yana sallah. Ballantana 'ya'ya ko mata. Akwai 'ya'ya da yawa yanzu yanda wanda ba sa sallah, 'ya'ya da yawa wanda ba sa sallah. Wani abun da zai burge ka, sai kaga babansu ya kasa yi masa tarbiyyar su yi sallah, amma sai su zo masallaci su ji wa'azi kuma sai su kama sallah. Ma'ana wajabcin wannan akan uba yake, ba akan malamai masu karantarwa ba wallahi, ko misqalu zarratin. Su ma malamai farkon wajabcin da ke kansu shine ɗora 'ya'yansu nasu wanda suka haifa tukunna kafin su ɗora duk wani. Yasa Shehu Usman bin Fodi a cikin Hidayatul Tullabi ila Tariqi Thawabi, in ban manta ba, ko Nurul Albab, yake cewa yana daga cikin bid'ar da yau aka samu a cikin ƙasar Hausa shine ƙoƙarin da malamai suke wajen karantar da 'ya'yan wasu, amma sun watsar da nasu a cikin gida, ba su da tarbiyya. Ko shakka babu, ya ce wannan ba ƙaramar masifa bace a ce malami ba ruwansa da 'ya'yansa, amma 'ya'yan wasu duk yanda zai yi su hau kan layi sai yayi iyakacin ƙoƙari. Kaga wani yake nuna mana wannan shine wajabcin iyaye wijaha tarbiyyata auladihim, wato abin da ke kan abin nan iyaye tijaha tarbiyyata auladihim, ɓangaren abin da ya shafi fuskantar tarbiyyar iyalansu, dole ne su dage akan wannan. Sannan daga baya kuma sai su dawo su yi tarbiyyar 'ya'yan wasu. Da haka Allah ya ce ka umarci iyalanka da yin sallah kuma kai ma ka doge a kai. Sai Allah ya ce ba za mu roƙe ka arziki ba, ba za mu ce ka ba mu kuɗi ba, mu ba shine abin damuwar mu ba, mu ne ma masu azurta ka da kai da sauran iyalanka. Ƙarshe mai kyau yana ga masu tsoron Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbatar ga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku mai kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi akan kiwonsa. Sai ya ce al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba mai kiwo ne kuma za a tambaye shi akan kiwonsa. Kaga wannan shine isar da sako zuwa ga shugabanni, cewa da muke yi ku ji tsoron Allah ku gyara harkar shugabancinku. Wallahi ba umarninmu ba ne, umarni ne na Allah, umarni ne na manzan Allah, cewa wajibcin kula da abin da kuke jagoranci dole ne, ba ana cewa ya kamata ba, a'a dole ne. To amma yanzu yau shugabanci a ƙasar nan ya koma sai dai ka jiyo labarinsa a waje ko ka jiyo labarin adalci a wasu ƙasashe, amma ku kam a Najeriya sai dai ku ci gaba da addu'a Allah ya kawo muku shugabanni masu adalci. Wannan shine gaskiyar magana. Yanzu ɗauki shugaban Burkina Faso, Ibrahim Traore ne ko waye ne? Wannan bawan Allah matashi ne, domin har yanzu maganar da ake bai haura shekara 45 ba, in ma ya kai, bai kai shekara 45 ba, bai wuce 40 ko 30 ma something ba wala Allah. Amma yanzu ka je ka ji irin abin da yake samarwa da ƙasarsa na ci gaba.
Ya zo ya yi declaring harkar ilimi kyauta, ce kar kowa ya sake biyan naira, kowa ya ɗebi 'ya'yansa ya kai makaranta. Kuma duk abin da ake buƙata a makarantun gwamnati an samar da malamai da kayan aiki, kuma ana biyan malaman kuɗi tsugugu. Ya zo ya declaring harkar lafiya kyauta, free of charge. Burkina Faso fa, ka je ka ji wacce ƙasa ce Burkina Faso. In fa ana maganar Najeriya, to in aka yi maganar Burkina Faso, wata jiha ce fa ko wasu jihohi ne guda biyu ko uku a Najeriya gaba ɗaya. Amma ya ainihin wato warware matsalar lafiya, ya ce ya abu nan ɗinta. Wata rana yana tafiya a mota shi kadai, sai ga wani dattijo yana tafiya, sai ya tsaya zai rage mar hanya, ya ga ahe malamin sa ne, wani farfesa. Ya ɗauko shi a mota suna tafiya, ya ce, "Malam, baka gane ni ba ko?" Ya ce, "Ban gane ka ba." Ya ce, "Ni ne wani." Ya tsira ya kalle, ya ce, "Shugaban ƙasa?" Ya ce, "Kwarai da gaske." Wannan jama'a ba labari ne na ƙanzon kurege ba. Manya-manyan jaridu na duniya sun kawo wannan labarin cewa lalle wannan abin ya faru. Da aka ya tafi da shi, ya je ajiye shi inda zai kai shi, ya tambaye shi ina mota, ya ce bai da mota. Ya ce, "Ya aka yi baka da mota?" Ya ce, "Abin da ake biyan mu na fensho da gratuity," ya ce, "bai isa in biya bukatu na ba, ballantana har in sai abin hawa ina yawo." Yana dawowa ofis ya ce gaba ɗaya fensho da gratuity a ninka wa ma'aikatan ƙasar sau uku. Aka ninninka musu, ana biyan kowa yadda zai je hiye rayuwarsa. Wannan shine tausayi, shine asalin abin da Allah ke nufi cewa ku kula da shugaban da abin da kuke mulka. An gan shi a masallacin Idi shi kadai, ya zo da sallayarsa, ya zo ya shimfiɗa zai sallar Idi, ba wani wanda ya rako shi, shi kadai. Duk wata harka yanzu yana ta saita ta a Burkina Faso. Gashi soja, gashi matashi, ka iya cewa hankali bai gama zuwa marma gaba ɗaya ba, amma ga masu hankalin sun gagara amfani da hankalinsu. Eh, gashi nan da shekaru da komai sun zama masu hankalin tumaki, ko ba haka ba ne jama'a? Amma shi gashi nan kana cewa yaro ne, amma kuma yayi abin da manya sun gagara, ana ce masa yaro ƙarami. Ai duk wata harka in ba matasa ka sa a gaba, wallahi ba za a yi nasara akan ta ba malam. Saboda matasa su suke da kwakwalwarsu, ita su ne kwakwalwarsu take aiki, su suka san me ke faruwa, su suka iya shiga da fita da duk wani burdumi yadda za su gano meye matsalolin al'umma. Saboda haka ka je ka ga yadda ake yi. Ina nan sai samar albarka suke yi. Allah ya masa albarka. To mu ma kuma Allah ya kawo mana namu. Eh, ba mu fitar da rai ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Da haka ya ce wa rajulu ra'in, mutum a gidansa mai kiwo ne, wa mas'ulu an ra'iyati, shine magana da muka faɗa ɗazu. Sai ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. To kaga yadda Allah ya ce namiji dole ya kiyayi abin da Allah ya bashi na 'ya'ya, wallahi haka aka ce mace ta kiyaye abin da Allah ya bata na zaman gidan mijinta. Amma abin mamaki yanzu nema ake duk wata laifi da matsala na cikin gida kai tsaye maza ake ɗorawa, ba ma a tunanin mata suna nasu laifin. A wani lokuta guda ma yawanci ma cewa ake su zalunta su ake yi. Amma wallahi ka je gidaje da yawa za ka samu daga cikin babban tukullumar wargajewar tarbiyyar gidan, namijin ne ko macen ne, wallahi za ka samu matan ne. Shi ya gina kaza, ita ta rusa. Shi ya yi wa yaran tsawa, ita ta ɗaure musu gindi. Shi ya ce ba haka ba, ita ta ce haka za a yi. Da haka shi yana ƙoƙarin ya gyara, ita kuma tana ƙoƙarin wargazawa. Wannan duk yana daga cikin matsalar da take faruwa. Su daki yaro dukan da ya wuce kima, su masa aika aika. Akwai fa yaron da dutsen guga fa jama'a aka dinga ɗauka aka ana manna masa a gadon bayansa saboda azaba. Dutsen guga sai an jona shi a wuta yayi zafi, wallahi sai su ɗauka su ɗaɗara mar a gadon bayan shi. Wannan ba zalunci ba ne? To wannan shine a taƙaice. Mu ji tsoron Allah dukkanmu. Waɗannan 'ya'yan da ka gani suke haya gaga a gari, suke baɗala, suke tambele, wallahi 'ya'ya ne mafi yawancinsu da aka zo masallatai a gaban liman aka ɗaura auren iyayensu. Abin tambaya, ina waliyin uwar shi? Ina wakilin baban shi? Ina uwar tashi? Ina uban nashi? Ina danginsa na maza na ɓangaren uwa? Ina danginsa na ɓangaren uba? Duk waɗannan ba su da haƙƙi a kansa na su yi ƙoƙarin dawo da shi kan hanya? A gurguje, tare kuma da abin da ke biyowa baya al'umma na harkokin tsaro a ƙasar nan, wanda yana da kyau mu taɓa wasu ɓangarori wanda ya kamata mu ji tsoron Allah duka mu shiga taitayinmu.
Yanzu kwanan nan a jihar Zamfara, ba wani gari ana ce masa Maru, ina jin ban manta ba, a garin Maru a jihar Zamfara, waɗannan 'yan sa kai da suke ƙara rura wutar fitinar tsaro a ƙasar nan suka je suka kama wani limamin masallaci jama'a, limami da 'ya'yansa guda uku. 'Yan ta'adda suka kama shi, 'yan ta'adda suka kama shi, ba 'yan sa kai ba, suka shiga da hijeji, suka yi kilemin naira miliyan 20. An kai musu miliyan 9 ne ko 10 ne akan cewa su yi haƙuri za a kawo saura. Suka kama limamin nan da 'ya'yansa gaba ɗaya suka yanka su. Limami ne, malami ne, mai karantarwa. Allah san da ya tsawa akan wanda suke kashe waɗanda suke umarni da aikin alheri. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nasi. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Waɗanda suke kashe waɗanda suke umarni da ai adalci, a kyautata addini a cikin al'umma, su kuma ba su da aiki sai kashe waɗannan. Allah ya ce kai musu albishir da azaba mai bala'i mai raɗaɗi. Wannan shine abin da ya faru a nan yankin Alƙaleri. Kun san na faɗa muku a nan cewa wallahi mu ci gaba da addu'a harkokin tsaron nan da taɓarɓarewar tsaron nan karfa ta zo ta kan mana a yankunanmu. Mu daina jin wannan abu a Katsina da Zamfara da wasu sassan ƙasar nan, mu dinga jin cewa kamar matsalar nan bata shafe mu ba. Na yi magana a nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba zan iya lissafa adadi ba. Ba a sati ɗaya biyu in dai ni zan yi hutuba sai na ja hankali game da wannan matsalar. To yanzu dama akwai raɗe-raɗin 'yan ta'adda a jejin Alƙalerin nan. Kwanakin baya can gwamna Bala Muhammad Ƙaura na Bauchi yasa aka ce duk wanda aka kama a wannan tsukukun ba wata wata a harba ɗan iska kawai. Abin ya ɗan lafa. Kwanan nan sai suka sake dawowa da ɓarayi da kuma ainihin wato 'yan ta'adda masu kama mutane. Ka je ka nan yankin Kashare, yankin Futuk ɗin nan, ka je ka tambaye su abin da ke faruwa. To sai gwamna Bala Muhammad ya ɗebi 'yan banga, aka shirya su suke yawo a wannan jejuna suna kama duk wani wanda ba su gamsu da hi ba, matuƙar sun gane cewa ɗan ta'adda ne. To kwanan nan sai su 'yan ta'addan suka yi gayya a wata ruwaya daga wasu gurare, suka zo suka fara waɗannan 'yan banga sanda suka kashe sama da mutum 20. Har yanzu ba a ƙididdige lambar mutanen da suka kashe ba, mutum 20 da wani abu. Wanda wannan ko shakka babu barazana ce ta tsaro a wannan yankin. Kada a ɗauki wannan abin da wasa. Muna kira ga shi gwamna Bala Muhammad da gwamnan Gombe Inuwa Yahaya, don Allah ku kalli wannan abin, kar ku yi wasa da wannan abin, domin wallahi allura za ta tono garma in aka yi wasa. Ƙaramar magana za ta zama babba in aka yi wasa. Wallahi wannan yankin maganganu suna fitowa akan yankin nan jama'a. Ana samun ta'addanci tunda mu bai shigo nan gari ba, labarbarin abun wasu ma bai dame su ba. Wasu ma kana magana suna ganin bai kamata ka ɓata lokacinka akan magana akan wannan ba. Wallahi hatsarin da ke cikin wannan abin ya wuce tunanina da naku. Da haka gwamnan Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, don Allah muna roƙonka da kai da gwamnan Bauchi ku ɗauki matakin da duk ya dace a daƙile wannan abun. Sannan a wasu majiyoyi da ke yanki ne wanda an samu man fetur a gurin nan jama'a, kuma aikin nan yanzu an dawo ana yin sa gadan-gadan. To akwai wasu wanda suna zargin so ake a haddasa fitinar da za a dakatar da aikin, kamar yadda aka saba yi a wasu sassa na arewacin Najeriya irin su Maiduguri, Yobe da shauransu, inda aka samu man fetur daga ƙarshe aka tsaye da aikin da ƙarfin tsiya saboda rikici na Boko Haram da kuma rikicin ta'addanci. Sai a fake da wannan ku arewa ai ta danne ku, ana hana ku moruwa da arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya baku. To gwamna muna roƙonka don Allah, muna roƙo don Allah. Haka gwamnan Bauchi muna roƙo don Allah a ɗauki dukkanin matakai. Maganganun da suke isowa kunnen mu ba su da daɗi. Ana aikin ta'addanci a wannan yankin, ana kama mutane, ana kashe bayin Allah, mutane ba su san me yake faruwa ba. Yanzu nan hanyar Kirfi, in ka bi nan hanyar Bauchi, yanzu direbobi suna cewa in dai ka wuce ƙarfe 10 ko 11 to karka yadda ka biyo. Akwai guraren da waɗanda suke fitowa daga jeji suke tarewa suna kama mutane.
Mafi sauƙi shine su muku dukan tsiya, su ƙwace kayayyakinku da kuɗaɗenku, sannan su bar ku ku tafi. To idan wannan ta ci gaba, to za a fara kama ana higa jeji, kuma daga ƙarshe za a fara kashewa. To wannan magana mu ba za ɗauke ta da wasa ba, ko muna roƙon ku don Allah kar ku ɗauke ta da wasa. Sannan mu kanmu tsakaninmu da juna mu ji tsoron Allah, domin matsalolin tsaron ya fi ƙarfin maganar abin da ke faruwa a jeji. Wallahi yanzu a cikin masifu ne suke faruwa. Kun dai ji mun ba da labarin matar da ta yanka mijinta bayan aurensu da kwana 9. To yanzu a nan yankin Taffi da kuma wani ƙauye, ko ma bala ne ko menene, ko ba bala ne ko ma bala, manta sunan ƙauyen, a nan dai yankin Taffi yake. Wani boka ya ba wa wasu mutane sa'a da cewa za su yi kuɗi, amma sai sun ci naman mutum. Wallahi mutanen nan suka je suka kama yaro ɗan shekara 12, suka da higa da hijeji, suka yanka shi, suka feɗe shi fiɗa yadda kasan yadda ake feɗa rago, suka daddatsa naman shi, suka gasa shi, suka soya, suka ci naman shi. Na rantse da Allah. Kuma abin da zai baka haushi da takaici da mamaki, da uban yaron aka shirya yadda aka ɗauko yaron. Uban yaron ya kira yaron ya ce zo mu je jeji, zo mu je anguwa. Yana ce masa baba ina za mu je? Ya ce hau mashin karka damu. Ya ɗora shi a mashin suka shiga jeji. Kes ɗin yanzu haka yana nan a Gombe. An kama akalla kusan mutum 9. Domin tsabar abin ya ban mamaki sai na ce wannan labarin ƙarya ne, saboda abin zuciyata ta ƙi yadda da maganar. Jiya sai wani mutum ya zo guri na wata magana, mun gama wannan magana sai ce malam kaji me yake faruwa? Sai na tambaye shi meye ne, sai ya ɗauko min wannan magana, ce wai wannan maganar da gaske ne ta faru? Ya ce to ni jami'in tsaron da aka kai mutanen ofis ɗinsu ni shi yake gaya mu. Mutanen suna nan Gombe, kusan mutum 9 an kama su suna hannu yanzu haka. Na ce da gaske? Ce ƙwarai. Na ce ban nan shi. Ya bani na kira shi, ya tabbatar min, ya ce in ma ina so in zo in gansu yanzu haka har an yi cika musu an shiga da su furzin, zai iya raka na har furzin na gansu. Da uban yaron aka kama yaron, aka higa da hijeji, aka danne shi, aka yanka shi. Jama'a, yadda ake feɗa rago, na rantse da Allah haka suka feɗe yaron nan, suka yi gutsu-gutsu da namansa, wani ɓangare suka gasa, wani ɓangare suka soya. Kai wallahi a wata majiya akwai biyu da ke cikin gari nan, cikin waɗanda suka yi wannan abun, an taho musu da guntun naman har nan anguwar London mai ɗorawa, an zo za a bawa wanda aka ce shi aka kawo naman, yana nan a wannan tsakanin tashar da shi ake duk wasu harkoki. Ba zan faɗi sunan shi ba, har sunan shi an gaya mu, har sana'ar shi an gaya mu, har guntun naman yaron sanda aka kama su. Jama'a, da ya al'umma za ta fita daga bala'i tana aikata wannan? Naman mutum, nama ɗanka na cikinka, ka danne shi, ka yanka, ka soya namansa, ka sa a baki ka ci. Wannan fa shine al'ummar ruwa. Idan ka zo kana magana sai su dinga cewa shugabanni sun yi yanzu wannan abin da wannan suka yi, na rantse da Allah akwai ɗan siyasa da baya aikata haka wallahi. Akwai wanda wallahi tallahi ɗan siyasa ne ko shugaba ne, amma wallahi ya kyamaci aikata irin wannan. To yanzu dan Allah irin waɗannan da suke cikin jeji ƙauyawa, wai fa da nufin cewa za su yi kuɗi ne fa aka ba su wannan lakanin, wai kuɗi suke nema a haka. Wai kuma har an yaudare su, ai akwai ma wanda sun yi kuɗin har aka nuna musu misalai da haka suka yarje wa zuciyarsu su yanka yaro su ci namansa don su samu kuɗi. Yanzu wannan don Allah ranar da ka ɗora shi shine shugaban jihar ku ko gwamnan jihar ku ko ciyaman na local government ɗinku ko kuma shugaban ƙasar ku ko ɗan majalisar yankin ku, duk ba sai an yanka yaran yankin ku ba gaba ɗaya. Na rantse da Allah duk sai sun cinye yaran yankin gaba ɗaya. Amma su ne waɗanda suke kwarmato akan cewa amma ana ba daidai ba, an yi ba daidai ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To gashi nan Gashi nan ƙauyen namansa sunansa wani ƙauye ne dai sunansa, sunan ƙauyen yayi kama da sunayen bare bari irin yadda sunayen ba kaza ko ba mala ko ba wane ne, na manta sunan ƙauyen. A nan dai yankin Tafi, ku je ku yi bincike. Naman mutum, naman mutum, al'ummar mu ta kai wannan matakin, naman mutum. Kuma labari ya tabbata da gaske an yi haka. Wallahi magana tana nan yanzu haka a gaban shari'a, a gaban kotu, a gaban jami'an tsaro. Kuma da haka muke so sai mun gama lafiya, da haka muke so sai Allah ya saurare mu, da haka muke so duk bukatun mu sai sun biya, da haka muke so duk damuwoyin mu sai Allah ya yi mana. Al'umma daga cikin mu suna aikata irin wannan kalar ta'addanci. Kullum sai ka ji labari marar daɗi na cin mutunci da cin zarafi. Tahin tarbiyya ga hinan baja-baja, zinace-zinace baja-baja, luwaɗi, maɗigo, cin amana, zamba cikin aminci, duk wata nau'in saɓo al'ummar mu ta goge ta ƙware a kayi, amma so take sai Allah ya bi ta ya mata abin da take so a haka. Dan uwa, mu ji tsoron Allah. Wallahi ƴaƴanka ka sa su a gaba, kai din dai tukunna ka zama na kan, ka zama na gaskiya, ka zama mai tarbiyya. Domin yanzu matsalar take faruwa shine idan ka ce mutane su tarbiyyar ƴaƴansu, idan aka nuna ma wani mai shekarun aka ce ma ga abin da ya, wallahi sai hankalinka ya tashi. Sai kai tunanin yanzu don Allah shi wannan da ake cewa ya tarbiyyar wanda ya haifa, shi kansa tukunna yana buƙatar tarbiyya, shi kansa yana buƙatar saiti. Don haka shi kansa bai saitu ba, ballantana ya tunanin saita 'ya'yan da ya haifa. Don Allah ina za mu je da waɗannan masifun? Harkar tsaro tana nema ta lalace, gwamnati na iyakacin ƙoƙarinta, shugabanni na iya ƙoƙarin su, abubuwa suna ƙara damewa. Idan an tare ta can, abu ya bullo ta can, in an tare ta can, abu ya bullo ta can. Kuma wai mun ɗauka wasu tsiraru ne kaɗai za su gyara abin nan, wai mu babu mu a ciki. Duk lokacin da ka ɗauka matsalar addini da matsalar rayuwa kai baka cikinta, wasu ne daban, na rantse da Allah kai ma kanka baka kama hanyar da za a samu sauƙi ba. Me kai za ka iya yi? Yanzu ni malami ne mai wa'azi, iya abin da zan iya yi shine in ja aya, in ja hadisi, in faɗakar, in nuna kaza ba daidai ba ne. Allah ya taimake ni wasu su karɓa abin da na faɗa na sako su gyara, na ba da tawa gudunmawar. Kai wace gudunmawa kake bayarwa? Ko kuma kai baka da wata gudunmawa, kawai kai an ɗan adafa ne a baka kaci, baka da wani abu da zaka iya wa addininka ko al'ummarka. Duk ta inda aka juyo ka baka da wani alheri, ka zama kallon ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairi. Ko gani kai ana yin wani abu wanda ba daidai ba a gefen ka, yi magana mana, ka yi nasiha. Illa iyaka ka ce kayi ba ɗauka ba, ka dai fita a gurin Allah. Amma annabi ya ce ku anfusakum abin nan, ballighu anni walau aya, ka isar min koda da aya. Hadisi ne ingantacce jama'a, ba magana ce ta al'umma ba, ta jama'a a gari ba, magana ce ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, har zuwa ƙarshen hadisi. Maganar manzon Allah ce, ba maganar shaka tafi ba ne wai dillalin yan fura. Magana ce ta annabi cewa ka isar da sako duk inda ka tsinci kanka. To amma ba ruwan kawai duk abin ma da ta fanjama fanjam, to shi yasa sai kaga al'amura sun zo sun dame. Allah ya sauwaƙe. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ba mu ladansa. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya fe mana. Ya Allah muna roƙonka ka tarbiyyantar da iyalanmu, ka tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Ya Allah ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa matanmu albarka ya Allah. Ya Allah iya abin da muke yi wa 'ya'yan nan da matan nan na tarbiyya wallahi ba zai isa ba sai ka dafa mana. Allah ka dafa mana. Iya abin da muke ɗora su a kai na su yi daidai, su yi karatun Ƙur'ani, su yi addu'o'i, su zama mutanen arziki, kar su yi zamba, kar su ci amana, kar su zamanto maha'inta. Iya abin da za mu yi ɗin nan wallahi ba zai isar ba Allah sai ka dafa mana. Allah ka dafa mana. Ya Allah wanda suka kangare Allah ka dawo da su kan hanya, wanda suke kan hanya Allah ka miƙar da su ya Allah. Fitintunu da masifu da suke gallabar ƙasar nan Allah kai mana maganin waɗannan fitintunu ya Allah. Abubuwan da suke faruwa a Zamfara, abubuwan da suke faruwa a Katsina, abubuwan da suke faruwa a Sokoto, abubuwan da suke faruwa a Kaduna, abubuwan da suke faruwa a Niger, da abubuwan da suke faruwa a ainihin wato Sokoto, ya Allah ka kawo mana ɗaukin waɗannan abubuwa ya Allah. Allah ka shirya mana al'ummar mu ya Allah. Allah ka dawo da su kan hanya ya Allah. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu ya Allah. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu ya Allah. Allah ka sa mu gama duniya lafiya ya Allah. Ya Allah abin da ke faruwa a nan yankin Bauchi wanda ake ta raɗe raɗin maganganu, Allah ka dakushe wannan labari ya Allah. Allah ka sa mu wayi gari a daina wannan hirar ya Allah. Ya Allah waɗannan 'yan ta'adda da suka je suka kashe waɗannan mutane masu ƙoƙarin kawo a zauna lafiya a wannan yanki, ya Allah muna roƙonka in masu shiruwa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiruwa ba ne ya Allah yanda ka turo wa Isra'ila wuta Allah ka tura musu wuta ya Allah.
Ya Allah, yanda ka turo wuta take babbakar Isra'ila, ya Allah, karka kashe wannan wuta ya Allah. Allah, ka bar wannan wuta sai ta cinye Isra'ila gaba ɗaya ya Allah. Musulman cikin ta waɗanda suke Yahudawa ne amma sun musulunta, Allah ka fitar da su ya Allah. Allah ka tsame su daga cikin wannan bala'i. Su kwa kafiran Yahudawan Banu Isra'ila, Allah ka ƙara babbaka su da wannan wuta ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya ya Allah. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati.